Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Alhamdulillahi, wannan gida mai albarka ya kawo muku ainihin wato sirrin kafe abokan hurɗa. Kai ɗan kasuwa ne ko kuma wata harka kake, ko duk harkar da kake yi ko mu'amala kuke da mutane, kuma kake so mutanen su zama cewa sun tsaya tsayin daka akan wannan harkoki a tsakaninku. Kar su je kuna cikin harkoki mutum ya gudu ko kuma ya je ya canza wani abokan harkokin ko kuma wani abu makamantansu. To wannan sirri, wannan shine amfaninsa. Idan kana so ka kafe mutanen da kake hurɗa da su a kasuwarka ko a wajen aiki ko a wajen wani al'amari, to wannan aikin ake insha Allahu. Yadda ake aikin, za a samu hanjin zomo. Hanji na zomo shi ake samu. Idan an same shi, wato za a riƙe shi. Idan an riƙe shi, za a karanta wal'adiyati zuwa sura ƙafa ɗai-ɗai har zuwa ƙafa tara. Ana gama ƙafa taran nan sai a ƙulle wannan zomon, ai wannan hanjin zomon. Bayan an ƙulle sai a ƙara karanta ƙafa tara. Ita wal'adiyati kenan zuwa sura. Sai a ƙara yin wani ƙullin, sai a ƙara karanta wal'adiyati ƙafa tara, sai a ƙara yin wani ƙullin har sai an yi ƙulli tara. Idan aka yi wannan ƙulli tara gaba ɗaya, duk ƙulli ɗaya akwai wal'adiyati ƙafa tara. To haka za a yi. Bayan an gama sai a samu kwalba mai kyau, mai tsafta. Yauwa, sai a sa wannan hanji a ciki. Idan an sa wannan hanjin sai a samu rumatul jinni. Rumatul jinni turare ne, rumatul jinni. Yauwa, sai a zuba a cikin wannan hanjin. Wato sai a rufe wannan kwalba. Idan Allah ya sa mutum da kansa ya yi, to sai ya je ya birne a ƙasan a inda yake harkokinsa ko yake kasuwa ko yake aikinsa. In kuma yi masa aka yi, to ana so a samu waje mai tsafta. Waje mai tsafta ake so sai a binne wannan kwalba. To insha Allahu, insha Allahu in dai aka yi wannan, kuma ana so a tsarkake niyya wajen yin sa. Duk ƙulli ana so a faɗi niyyar. Idan mutum ne zai da kansa, duk ƙulli ɗaya zai ce Allah ka riƙe mun mutanen da nake hurɗa da su. In kuma yi masa ne za a yi, to shine ake faɗin duk ƙulli wane Allah ka tsayar masa, ka riƙe masa dukkanin mutanen da yake hurɗa da su, kar su hurɗa da kowa sai shi kaɗai. To haka ake wannan sirri insha Allahu. In aka gama sai a je a binne, sai a yawaita kuma yin sadakar abu mai zafi. To insha Allahu wannan an gama. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu. Alhamdulillah, masha Allah.